Kamar yadda na yi bayani ne mara na zo wannan guri ne, headquarter ta INEC ta Kano, saboda mu ga me yake faruwa. Idan ba ku manta ba, bayan wannan zaɓen da suke cewa an yi, ba mu gamsu da abubuwan da suka yi ba, mun tafi mun kai ƙara kotu. Kuma a ƙarar da muka kai, mun nemi kotu da ta tilasta musu su ba mu kwafe-kwafe na dukkan takardun da ya kamata su ba mu, saboda mu samu mu ci gaba da harkokinmu na shari'a. Amma lauyoyinmu sun faɗa mana cewa har yanzu INEC ta ƙi ta ba mu takardun da ya kamata ta ba mu. Kusan lokacin da ake na farko sun ƙi ba mu, har sai da lokaci ya ƙure suka hana mu ci gaba da yin photocopy, suka ce lokaci ya ƙure. Muka koma wajen ita wannan tribunal, kotun da take sauraron ƙarar mu, ta sake ba da wa'adi cewa lalle lalle INEC ta zo ta ba mu wannan abu. Tunda INEC ta kotu ta ba su, har zuwa yau da nake maka magana, wajen wata 2 kenan da wancan na farko zuwa yau ɗin nan ba a ba mu. Kusan sai mu ce ƙaramar hukuma ɗaya ce kacal, Tudun Wada, wacce muka samu wato photocopy na rijistar wanda suka kada kuri'a. Wani abu ne wanda yake ba wato na alfahari ba, abu ne na bakin ciki. Kuma wannan karamar hukuma guda ɗaya, yau wata ita kadai, muna da ƙananan hukumomi 44. Yanzu kaga muna da saura 43 wanda yake hana. Idan ba a bamu ba, yaya za mu yi mu gabatar da abubuwan da muke gabatarwa? Domin wannan abin mun fahimci cewa INEC ta Kano tana yin wannan abin ne da gangan, saboda suna da haɗin baki da gwamnati mai ci a jihar Kano da kuma jam'iyyarsu ta APC, wacce suka haɗu suka yi waɗannan abubuwa. To tana ina zuwa, tana da wannan dama ne, tana da amfani da wannan dama domin su haɗa baki su gyara dukkan takardun da suke so su gyara, yanda yake in an koma kotu ba za a ga irin wannan kurakuran da suka yi ba, wanda aka yi mana, aka yi wato magudi na zaɓe. Wannan shine abin da ya dame mu, kuma shine ya sa na shawara bari ni in taso in shigo INEC na zo na ga shin me yake faruwa,
Ashe babu kowa.
Me ake yi. Amma unfortunately sai gashi babu kowa. Mun samu wasu officers wanda yake ba su ne za su yi magana ba, amma dai tun daga akwai yan yada labarai, kuma za mu sake dawowa har sai mun ga shugaban wannan hukuma ta zaɓe ta Kano ko kuma mataimakinsa, mu tabbatar da cewa sun ba mu hujjoji me yasa suke mana wannan. Idan kuma ba su ba mu hujjoji ba, za mu koma wajen wannan kotu tribunal mu sanar da su ga abin da yake faruwa, kuma za mu ci gaba da gaya wa al'umma, musamman al'ummar jihar Kano, domin su san wannan zaluncin fa da ake mana, INEC tana bayansa. In kuma ba ita ce take ɗaure waɗancan gindi ba, to ya kamata ta fito ta ba mu abin da kotu ta ce a ba mu domin mu ci gaba da wannan shari'a har zuwa ƙarshen ta.
A wannan yana nufin kenan matuƙar INEC ba ta baku wannan takardu da kuke buƙata ba, yana nuna kenan babu wata hanya da za a iya bi a ci gaba da wannan sauraron wannan ƙara da
Ai kotu za ta ci gaba da sauraro mana, amma abu mafi mahimmanci shine mun kai wato shaidu, kuma mun kai wato lissafi na takardu waɗanda yake da su aka yi mana aron gizo. To dole wannan takardu ne wanda ya kamata kotu ta samu. Idan ba su ba mu ba, ai mu wannan kuma ba abin da za mu ci, ya rage na ita wannan babbar kotu tribunal ta zo ta zauna ta yanke shara, domin ba mu da hurumin da za mu yi magana a maimakon su. Su ne ya kamata idan ba a ba mu ba su yanke hukunci. Amma na tabbata za a ci gaba da shari'a. Kuma babban abin da muke so shine ita wannan kotun ta sauraron ƙaranmu ta fahimta, kuma al'ummar jihar Kano su fahimta cewa INEC ta hana mu takardun da ya kamata ta ba mu, kuma su fahimta cewa akwai haɗin bakinsu da gwamnatin jiha Da kuma jam'iyyar da ta cutar da mu wanda ba mu gamsu ba muka tafi. Wannan ne.